Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasa tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Ja'en, wanda a cikin wannan shiri muna tare da abokin aiki.
Sunana Abba Haruna. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Abba Haruna Idris, tare da shi zamu gabatar da wannan shiri cikin yardar Allah. Abba, ya gajiyar zaɓe?
To, gajiya ta bi jiki. Kusan abu ne da aka ɗau aƙalla kwana 2 har zuwa dai wayewar garin yau Litinin ana fama, wanda shine ranar da wala'alla aka sanar da sunan wanda ya nasara a zaɓen gwamnan Kano da wato sauran wa'inda za su tallafa mai wajen yin aiki, ma'ana 'yan majalisun dokoki, wanda su kusan zaka ga tun a daren jiya ma suka fara sanin makomarsu.
Kasan zaɓe ne da ake ganin ya ɗauki hankalin musamman kusan jihohin Najeriya baki ɗaya, wanda wasu na cewa jihar Kano ita ce cibiyar siyasa a nan Kano, kuma cibiyar siyasa kaga ana so ya a ringa koyi da ita a duk inda yake. Wataƙila shi yasa zaɓen jihar Kano ya ɗauki hankalin al'umma da dama.
Gaskiya ya ɗauki hankali, duba da zaka ga cewar a yanayin yadda aka gudanar da sanar da shi kansa sakamakon zaɓen, kaga tun ranar Asabar ana ta fama a kawo wannan, a daren wato Lahadi ma har tsakar dare ana ta fama a je hutu a dawo, aka yi ta tirzawa tsakanin wakilan jam'iyyu har Allah ya kai mu ga safiyar wannan Litinin da shi wato shugaban hukumar zaɓen na jihar Kano ya bayyana wanda ya nasara.
Kasan zaɓe ne da a wannan lokacin za a iya cewa gaskiya, Abba, kiran nan fa da aka yi da jami'an tsaro sun amsa kira. Magana ta gaskiya, jami'an tsaro sun ba da gudunmawa 100%, in akwai 1000 bisa dubu ma wallahi sun bayar. Saboda sun yi yunƙurin daƙile duk wani abu da ake shirin kawowa na tarnaƙi ko wani abu makamancin haka da zai kawo wa demokaradiyya tarnaƙi.
Wala'alla wannan aikin da suka yi na wato dagewar ganin cewar komai ya tafi yadda ya kamata shine ya tallafa wajen ganin cewar an yi zaɓen lafiya, an wato gama lafiya, ba tare da za ka ji irin tashe-tashen hankula da suke faruwa a zaɓe na baya da ya gabata ba.
Baya ga wannan misali, su ma al'ummar gari fa a wannan karan sun yi irin abun nan da ake cewa a kaɗa ƙuri'a, a raka, a jira.
Ma'ana sun ba da gudunmawa su ma 100%, ko da wal'alla wani abu na rikici ko hayaniya ta so, zaka ga cewar kusan ana ƙaurance mai ko kuma a kira jami'an tsaro su zo kai tsaye, duk nisan waje kaga sun zo sun kawo daidaito a wannan waje. Gaskiya dai abin ba a cewa komai sai dan godiya.
Gaskiya alhamdulillahi, jami'an tsaro sun yi rawar gani matuƙa. Wato yadda aka tsaurara tsaro a jihar Kano ya ba da amanna, abin ya yi wato abin da ake da buƙata. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kasan ana cewa wai yaban kai jahilci, to ni a nan zan ce yaban kai adalci. Baka sa ɗan jaridu ba a wanda suka tallafa abubuwan suka tafi yadda ya kamata.
Da ka banni watakila zan zo nan gurin.
Yauwa.
Ka san su manema labarai har kullun ta Allah. Yau a ƙasa ma aka ba su dirka ta huɗu, ballantana kuma.
To ka gani, kamata ya fa a ƙaddamar a tabbatar a kowa ya sani cewar fa gafa matsayinsa fa a ƙasa.
To ai ba wanda zai rayuwa ba tare da wai yana jin labarai ba.
Gaskiya ne. To ai in ba haka ba, masu iya magana da ke cewa sai wala Allah a tsinci Talata a Laraba, ma'ana yaƙi ya cika. Ma'ana yaƙi ya cika saboda baka san me ke faruwa ba, baka san me ke tunkaro ka ba, baka san ina ma ka dosa ba ga misali.
Gaskiya batu ne da alhamdulillahi kusan kowane ɓangare ya yi rawar gani. Akwai ita kanta mai gayya mai aiki, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Idan ka kalli yanayin yadda ta fara wato karɓar sakamakon na ƙananan hukumomi, za ka ga abin ayaba ne.
Gaskiya ne, kuma an yi gaggawa ko kuma in ce an yi sauri wajen karɓar sakamakon bisa wato hanyoyi wal'ala da aka biyo da su na ganin cewar an yi saurin yin abin da ya kamata. Duba da zaka ga banda Kano, ina tunanin sai dan wal'alla jihohin da aka ɗage wasu zaɓukan da ba su kai ga ƙarasuwa ba ake kira da wal'alla inconclusive, amma zaka ga cewar gaskiya dai zaɓen dama wasu masana suna ɗan ƙiyasta cewar zai kawo safiyar Litinin, wasu kuma suna cewa zai kai daren Lahadi, haka dai abubuwan. To dai gaskiya dai an yi saurin yanayin yadda aka gudanar da aikin.
Ka san abin ya tafi yadda ya kamata. Ƙarfe 2 na rana suka fara wato karɓar sakamakon. Amma idan ka kula kusan ƙarfe 2n dare kuma zuwa ƙarfe 3 an gama.
Sai irin ƙananan hukumomin da suka rage kamar misali na cikin birni, musamman Dala, wadda wala'alla ita ce aka ɗan ja aka turza sakamakon wala'alla rashin isar shi kansa sakamakon da wuri, wanda kuma lokaci guda yana isa kuma lissafin ya kuma canja, kaga cewar an zauna har dai zuwa wato kusan ƙarfe 7 saura na safiyar Litinin ɗin nan da aka faɗi wannan sakamako.
Dala misali. Akwai shi kansa baturen zaɓe wanda babban malami ne a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato Farfesa Muhammad Dukku, shi ne ya sanar da sakamakon, wanda ya tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP shi ne ya lashe zaɓen da ƙuri'u 1,190,602.
To kaga cewar a iya cewar ya samu ƙuri'u masu yawa matuƙa, wanda an fita kenan, abin da nake nufi an fita an yi zaɓen.
An fita an yi zaɓe gaskiya. An fita an yi zaɓe domin kaga ko ita kanta jam'iyyar APC da take yin na biyu tana da ƙuri'a 890,705.
To kaga ko a nan wajen kusan in ka haɗe ƙuri'un zaka ga aƙalla an tafi miliyan 2.
Da kusan kaɗan.
To ka gani.
Wataƙila in ka ƙara da ragowar jam'iyyu irin su ADP, ADC, wataƙila da jam'iyyar PDP da take mata na uku. Ka san ita ma ta samu ƙuri'a 15,957 ne. To wataƙila in ka haɗa da wannan za ka ga aƙalla mutane kusan miliyan 2 ko sama da haka an fita an yi zaɓe.
Kuma in kai la'akari da wani abu zaka ga cewar kamar mu manema labarai yanayin yadda muka fita aikin, yawancin mun kawo batun ko kuma labarin cewar al'umma ba su fita irin sun yi zaɓen yadda ya kamata ba, amma kuma da ƙarshe ga yanayin abubuwan da aka samu na ƙuri'a.
Amma farawa aka yi aka ce ta wuri. An fara zaɓen ne cikin ƙanƙanin lokaci.
Ka san wal'alla sun yi la'akari da abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa na rashin kawo kayan zaɓe a wasu mazaɓu da wuri. To wal'alla wanne yasa suka ɗan jirkinta, sai kuma daga bisani suka fito suka fara kaɗa ƙuri'un. To kaga wal'alla wannan ne yasa aka ɗan samu ko kuma muka ga cewar yanayin ba a samu damar fitowa an yi zaɓen ba da wuri a lokacin da muka fita aiki.
Ka san daga can cibiyar tattara sakamako da ake kira Collation Center, wanda tana cikin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. An jiyo shi kansa Farfesa Muhammad Dukku na bayyana wanda ya samu nasara a wannan zaɓe.
Two votes that Yusuf Abba Kabir of NNPP, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Dated.
To Farfesa Muhammad Dikko kenan, wanda shine baturen zaɓe na jihar Kano, wanda shine wal'alla yake da haƙƙi kuma ya gudanar da aikinsa.
Shi ya jagoranci zaɓen ba. Kasan a wannan cikin wannan guri akwai 'yan jam'iyyu mabambanta, kowace jam'iyya akwai wakilinta.
Wakilan jam'iyyu kenan.
Wakilin jam'iyyar APC Rabiu Suleiman Bichi shi ma ya yi jawabi jim kaɗan bayan kammala wancan sakamako.
Na'am.
To ga sakamako dai mun ga yadda Allah ya kawo shi, wanda kuma zaɓe aka dama ya gada, amma kaga duk abubuwan da muka faɗa a wannan wuri na rashin yaddan mu da wasu abubuwa da aka saba dokar zaɓe an yi su. Misali kaga na yi tambaya shi da kansa kafin ya tafi lokacin da muka yadda ya je ya rubuta sakamakon nan, ya ce in ya dawo zai karanta mana waɗanda suka ware a matsayin wanda aka yi babotin da kuma wanda aka yi tashin hankali a wajen yin zaɓe. Muka ce muna so mu gani domin kamar yadda suka faɗa mu ma muna da rekod ɗinmu, amma ga bai ba. Sannan kuma kamar yadda sauran wato turawan zaɓe na wasu jihohin suka bi dokar zaɓe wacce ta haɗa da wanda aka yi lokacin da wanda aka haɗa votin ba votin da wato balin wato tashin tarzoma lokacin zaɓe, duk matsayin su ɗaya doka.
Yanzu wani mataki za ku ɗauka?
Ana matakin za mu ɗauka, za mu je mu ga mai doka tanada. Abin da doka tanada shi za mu bi. Doka ta tanaji abubuwa, idan ka duba haka abin bai maka ba ta da da zaka je kai maganin sa. Doka ta ce bayan kwana 7 za a iya review, kuma za mu nemi in hakan ta taso mu yi wannan review din. Abin da cewa al'ummar jihar Kano ma ga mu ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda aka san mu da wanda ko da muna son zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jihar tamu, domin muna nan tsaye akan wannan tsari na bin haƙƙin na bin musu haƙƙin su. In Allah da kuma za mu bi wannan haƙƙin.
To kaji dalilan shi Rabiu Suleiman Bichi kenan, wanda shine wakilin jam'iyyar APC a wannan zaure na hukumar zaɓe na jihar Kano.
Ka san amma su a nasu ɓangaren jam'iyyar da ta yi nasara, jam'iyyar NNPP, akwai Dr. Abdullahi Baffa Bichi, tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa, wanda shi ne ya wakilci jam'iyyar a wannan filin tattara sakamako. Shi kuma ya ce ya gamsu da yadda aka tafikar da tsarin gudanar da zaɓen.
Kan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi a wannan wuri. Na gamsu da duk yadda aka yi wannan gudanar da wannan tattara zaɓe. Na gamsu da yadda jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da sojoji, suka gudanar da kansu a wannan wuri. Na gamsu da yadda hukumar zaɓe ta gudanar da kanta. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna gode wa ubanmu, jagoranmu, jajirtaccen jagora, jarumi, shugaban ƙasa na goban Allah ya yarda, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, domin ba da shugabanci da jagoranci, domin ɗora mu akan turba ta gaskiya, akan turba ta amana, akan turba ta tausayin talaka. Mun gode wa al'ummar jihar Kano, mun ji daɗi da wannan zaɓe. Ina cike da murna, muna cike da farin ciki. Yanzu za mu je mu karɓi wannan sakamako.
To Dr. Abdullahi Baffa Bichi kenan, wanda shine wakilin jam'iyyar NNPP a wannan zaure. Kaga ai dole wala Allah ya ce sun gamsu, duba da su ne suka yi
Sun samu nasara ba. To amma kuma duk da haka fa, tuni wasu 'yan takara da aka fafata da su suka fara nuna gamsuwarsu. Ka san akwai ɗawisun Kano, Honorable
Wato Salu Tanko ya kasai, Honorable Salu Tanko ya kasai, kan na ce Salu Excellency ma.
Ka san shi tuntuni ya ma fara tun ajiya ya fara bayyana cewa su duk irin sakamakon da ya fita sun gamsu da shi, domin sun tabbatar hukumar zaɓe ta yi abin da ya kamata.
Wannan yana nuna cewar kanance a gaban su.
Excellency Shaban Ibrahim Sharaɗa shi ma kasan ya fito ya magantu jim kaɗan bayan kammala wancan sakamako. Ya taya murna, sannan kuma ya ma yi addu'a cewa Allah ya riko da hannun sabon gwamnan da aka zaɓa.
Gode wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya raya mu cikin imani da musulunci. Godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano waɗanda suka fito kwansu da kwarkwata, maza da mata, yara da manya, suka kaɗa ƙuri'a ga 'yan takarkarin da suka yi imani su ne zaɓinsu. Godiya ta musamman ga 'ya'yan jam'iyyar ADP na ƙananan hukumomi 44 da suka fito suka taya mu yaƙin neman zaɓe, suka tallata mu, suka kaɗa mana ƙuri'a da raguwar al'ummar jihar Kano. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da gidan aljanna. A ƙarshe nake so ne amfani da wannan dama da ta ɗan uwanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar wannan nasara da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bashi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ka sa wannan al'amari ya zama alkhairi ga addininmu, ga garinmu, da al'ummarmu, da kawunanmu, da kuma shi kansa da iyalansa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ka taimaki jihar Kano, ka taimaki 'yan kasuwarmu da kasuwanci, ka bunƙasa tattalin arzikinmu, ka taimaki malamanmu da ɗalibanmu da attajiranmu da dukkanin al'umma mabukata, ka taimaki kowane mutum a cikin dukkanin abin da ya sa gaba na neman rayuwa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi.
To Excellency Shaban Ibrahim Sharda kenan, wanda shine wa jam'iyyar ADP mai littafi kenan takarar gwamnan Kano a wannan zaɓe wanda a iya cewa ya gabata.
Ya gudana ba? Akwai wato guda daga cikin hadimai na wannan jam'iyya, wato Honorable Ilyasu Ƙoƙi. Kasan tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni ne. Yanzu yana jam'iyyar ADP mai littafi. Shi ma ya shigo ya taya murna, amma fa ya ce 'yan kasuwa kuma suna da wasu abubuwa da ya kamata a ce da zarar an rantsar to fa a fara duba
an karar da sabuwar gwamnati kenan da za ta fara aiki.
Ina taya mai girma Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna wanda Allah Ubangiji ya ba, domin Allah baya sabon aiki, ina taya shi murna a madadin dukkanin 'yan midiya na gidan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ba don komai ba, Allah baya sabon aiki domin ya riga ya bashi. Kuma mun ji daɗi, mun yi murna da dukkanin wannan zaɓe tafi lafiya. Jami'an tsaro gaskiya sun yi iya daidai ƙoƙarinsu akan su ga tabbas wanda ya ci zaɓe an bashi, kuma mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya taya shi murna. Wannan shine ake buƙata a jihar Kano. Wanda bai samu ba ya koma ya yi duba ya gani me yawa al'umma. Mun jima muna gaya wa wannan gwamnatin cewa ta lalace, ta lalata al'amura. Ba don komai ba, ya kamata a ce dama sun girbi abin da suka shuka. To wannan gwamnati ta APC sun girbi irin abin da suka shuka, abin da suka yi al'ummar jihar Kano. Mun jima muna gaya musu gaskiya. Ka duba ga yanke yanke da aka rinka yi, an yanka makabarta, an yanka asibiti, an yanka masallatai. Mamaci yana kwance a gidan mai, zai ji a makabarta, zai ji ana latsa mun lita 2. Wannan ya zama masifa, ba ƙaramin ƙalubale ba ga al'ummar jihar Kano. Malam Ja'in, gaskiya magana ta Allah, al'ummar jihar Kano muna gode wa Allah domin al'umma sun zaɓi abin da suke so. Kuma shi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya duba ya gani. Ka duba ga Malam Ƙato yanda aka je tasha ce fa wanda mu 'yan kasuwa muke takama da ita, wanda ɗan kasuwa ya to da kuɗi, muna da security a nan gurin, amma yau an je an gidibba Wannan gurin to ko tsayinsa ya kai da ala da yawun 'yan kasuwa nake wannan maganar, ya kamata a rushe wannan gurin. Duk inda ake gini ba bisa ka'ida ba, za mu nusar da wannan sabuwar gwamnati domin a ruguje wannan gurin. Mu kishin 'yan kasuwa muke, kuma kishin al'ummar jihar Kano muke. Duk mutumin da ya ce mana kulas a siyasa, za mu ce mace ba don komai ba. Yau waɗanda suka ce za mu ci taliya ƙarshe, to yau mun haɗu mun ci taliya da su, mun ci mun rage musu. Wannan shine.
To Honorable Ilyasu Ƙoƙi kenan, ɗan jam'iyyar ADP a nan Kano.
Akwai Baba Ayako, shi ma guda ne cikin 'yan kasuwa, na yana daga cikin matasan 'yan kasuwa a kasuwar Singa. Shi ma ya shigo da taya murna, sannan shi ma fa ya ce suna da ƙorafi. Kuma tun yanzu ya kamata su miƙa ƙorafinsu domin a rubuta, wataƙila da an shiga ofishi a san yadda za a yi a inganta kasuwancin jihar Kano.
To bari mu ji Baba Ayako.
Da taya Abba Kabir Yusuf murnar samun lashe wannan babbar kujera da ya Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin wannan kujera, Allah ya riko da hannunsa. Ina taya mai girma jagora Kwankwaso wannan matsayi da Abba Kabir ya samu. Fatanmu Allah ya sa a kawo canji mafi alkhairi a cikin sha'anin harkar kasuwanci, don a gaskiya kasuwanci ya lalace a gwamnatin da take ƙoƙarin shuɗewa. Komai ya taɓarɓare, harkar kasuwanci sun lalace, ana amfani da ma'aikata wajen hana shigo da baƙi cikin Kano su zo su yi harkar kasuwanci cikin lami lafiya su koma, sai dai su tsaya a wasu jihohin su sai kayan su su fita, ko kuma wasu idan sun shigo da motocinsu ba sa fita lafiya, kaji ana cin su tare 10,000, 20,000, sai ka ga mutum ya gwammace ya tsaya a can irin gefen Bacira nan ya siyi kaya a loda masa a wata 'yar kurkura, a kai masa can Bacira ya loda sannan ya fita. Wannan ci baya ne ga Kano. Muna fatan Abba Kabir Yusuf zai duba dukkan wannan ƙorafe-ƙorafe namu.
To Abba Baba Ayako kenan, ɗan kasuwa a nan jihar Kano. Ina ga mu leƙa jam'iyyar NNPP da ta ci zaɓen wato gwamnan jihar Kano. Inda muka ji Muzammil Ibrahim Lulu na godiya ga al'umma da suka fita suka zaɓi jam'iyyar da ma kalaman taya murna.
La kajika. Ka san yana yawan faɗa wannan.
Har yau ba Allah ka ji ya ce an ci zaɓe kuma.
To bari mu je ga Muzammil Ibrahim Lulu.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya ba mu zaɓin al'ummar jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abban Kanawa. Wannan bawan Allah, ina tabbatar muku da al'ummar jihar Kano zai nuna muku karamcin da kuka yi masa, zai nuna muku karamci, kuma dama ɗan karamci ne, ya san karamci da Allah ya raba mu da wannan tsintsiyar. Yau a jihar Kano ko ina munna ake, ko ina in ka duba annishuwa suke, saboda an ba su abin da suka zaɓa. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga dukkanin mutanen da suka fito suka kaɗa Abba Kabir Yusuf ƙuri'a. Musamman ina gaya ma 'yan ƙaramar hukumar Gwale, DG ya ce a gaya muku, DG ina tabbatar muku da cewa wannan bawan Allah ya ce a gaya al'umma ƙaramar hukumar Gwale, ina tabbatar muku da cewa DG Shado, Honorable Shado ya ce a gaya wa al'umma ƙaramar hukumar Gwale ana musu ban gajiya, ana miƙa saƙon godiya ga al'ummar jihar Kano, domin Shado shi ma ya fito ya jajirce, ya fito ya hana idansa bacci, musamman Abdullahi Zubairu Abiya mai imani, ciyaman Kano Santara, kuma da yadda Allah shine ciyaman Abdullahi Zubairu Abiya. Ina tabbatar muku da cewa wannan bawan Allah karimi ne, adami ne, kuma kullum ba dare ba rana burinsa ya injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. Yau Abdullahi Zubairu Abiya mai imani ya zama zakaran gwaji a jihar Kano da karamar hukumar Gwale. Kuma mune maka fatan alkhairi, mune maka addu'a Allah dan isar Annabi da Qur'ani, Allah ya aiko da babban rabo. Kuma Abdullahi Zubairu Abiya mai imani ya ce a miƙa saƙon godiya ga dukkanin attajirai da mutanen kirki da suka taimaka wannan tsarin, aka fito aka taimaki wannan tsarin Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. Muna gode wa al'ummar jihar Kano. Ina tabbatar muku da cewa 'yan karamar hukumar Gwale, ciyaman Abdullahi Zubairu Abiya mai imani, da yadda Allah, Abdullahi Zubairu Abiya ya ce ba za su ba wa ɗa mara ɗa kunya ba, za a taimaki kowa, za a inganta harkar lafiya, za a inganta harkar ilimi, za a inganta harkar dukkanin sana'o'i da al'umma suke da buƙata. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano, muna godiya da al'ummar karamar hukumar Gwale, saboda mu 'yan karamar hukumar Gwale wannan tsarin mu aka yi wa shi, kuma abu ne wanda muke ta fata, kuma yau Allah ya tabbatar mana. Mun rasa yadda za mu gode wa al'umma. Farin ciki muna ta miƙa al'umma, musamman al'umma Ja'en Makera, kun nuna mana karamci, kun nuna mana ƙauna, muna godiya, muna godiya.
To Abba, ka san ba wai Muzammil Ibrahim Lulu ba. Akwai Mubarak Nuhu Ja'en.
Shi ma ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗan jam'iyyar NNPP ne.
To shi ma fa ya ce jabbal kalam.
To wannan kalma da kenan.
Eh.
Ƙasa ana fassara ta kala kala fa, ban san shi wani irin fassara ya mata ba.
Ai ya ce tunda duk abin da ake ta cewa za a yi ba za a yi ba, ya ce yanzu dai an riga an yi, kuma ta tabbata NNPP ce da nasara, kuma ya ƙara yin wani karatun baya ga abokan siyasarsa.
Jabbal kalam kenan.
Alhamdulillahi, wasa ya yi kyau, mun ji daɗi, kuma muna godiya ga al'ummar jihar Kano, sun nuna su 'yan halak ne. Yau ina labarin Audu, ina yake a jihar Kano? Yau ina wayanda suke cika baki a jihar Kano? To yau Allah ya nuna, Allah ya yi ikonsa a jihar Kano. Mutanen nan mun nuna musu iyakansu, mutanen nan mun nuna musu cewar ba su isa ba, sun ce za su kawo kowa, amma yau Allah ya nuna musu shi yake komai, Allah ya nuna musu ikonsu, ba yadda ba su yi a cikin wannan harkar zaɓen ba. Saboda haka muna godiya ga jama'ar jihar Kano, muna godiya ga kowa da kowa na jihar Kano. Kun nuna ku yan halak ne, kun nuna cewar ku masu kishin jihar Kano ne, kun nuna cewar kun san kanku. Daga wannan lokacin ne jihar Kano za ta hau kan seti, jihar Kano za ta hau kan setin da ake buƙata.
Bahaushe yana cewa wai yaro bari murna.
Ka duba ka gaba, kamar yadda muka faɗa cewar dama mun gaya musu cewar wallahi duk wannan abin da suke faɗa, ko suna so ko ba sa so, ko suna dariya ko suna kuka ko suna rusa iro a jihar Kano, sai sun bar jihar Kano. Domin mun gaya musu cewar jihar Kano bata cancanta Gawuna ya mulki jama'ar jihar Kano ba, duba da lahanin da suke wa jihar Kano. To wannan lokaci ne da jama'ar Kano suka waye, suka nuna cewar sun san abin da suke, suka nuna cewar babu wanda ya isa ya zo ya taka su a jihar Kano. Ai daman kamar yadda muka gaya musu cewar idan sun shirya, mu ma mun shirya, duk abin da suka zo da shi, to wallahi idan sun zo da 10, mu mun zo da dubunsa, mun zo da miliyansa. To shi sa muka nuna musu cewar fa mu jihar Kano mun waye, mun san abin da muke, kuma babu wanda ya isa izo ya ƙara taka mana wani abu a jihar Kano. Kuma yanzu jihar Kano ta zama ta Abba Kabir Yusuf, babu wani ɗa da ya isa ya zo ya ƙara ɗaga mana hannu a jihar Kano wallahi.
To Mubarak Nuhu Jayin kenan, ɗan jam'iyyar NNPP.
To Abba, ka san dama tuntun wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC na cewa fa in ba a gyara ba akwai matsala.
Wannan haka yake tun a baya kenan kafin a kai ga gudanar da zaɓe.
Kafin a kai ga gudanar da zaɓe. In baka manta ba, akwai dattijan Santoriya ta Arewa.
Baba Sani Garka ɗan bata kenan.
To ka san Bahaushe yana cewa wai ajiya maganin wata rana.
Wannan haka yake.
Wataƙila ina ga zai kyau mu ɗan sawa masu sauraro wata maganar Baba Garka da yake cewa Da yake kawo wasu abubuwa da yake ganin kamar wannan abun fa ka iya kai jam'iyyar makabartar siyasa.
Waiwai kenan. A hasashen shi kuma, wala Allah a iya cewa hasashe ya daidai a wannan lissafi nashi.
Ya tabbata. Bari mu
Bari mu je ga muna haɗa baki ga Baba Sani Garka ɗan bata.
A daina cewa wai kaza ana yanzu jagoranci ba su saki kayan aiki ba, ba gaskiya ba ne. Sun saki kayan aiki, illa mu muka da kanmu.
Ta yaya kuka kada
A yauwa, Kabiru Gaya yana da kayan aiki, kawo da jama'a. To mai jama'ar muka hana shi, Kwankwaso ya ɗauke shi ya ba shi takara, to ga shi ya kare mai kayan aiki. Sannan mai girma Jobe yana da jama'a, aka kawo dan gidan gwamna zai ja da Jobe, to Jobe ya kada shi. Sannan Ƙofa yana da jama'a, aka ɗauko wato wani kwamishina aka haɗa su, to gahi ya kada shi. Kabiru Alasalurin yana da jama'a, aka ɗauko wani wai Didi na Hizba aka haɗa su, to gahi Kabiru Alasalurin ya kada shi. Saboda haka kuma da irin wannan ake ganin kamar za mu ci zaɓe, ina.
Wai baba, kana so ka ce wasu ne a cikin jam'iyyar taku suka haddasa faduwar jam'iyyar?
Kwarai da gaske, yan Yan ba na iya ba, za ka ji mana hamma fa an so a raba mu da Barau, domin an yanka wa Ganduje fam, wai shi ne zai zama sanata a Santoriya ta Arewa.
Kamar suwa kenan?
Ba dan da Allah ya taimake mu ba, shugaban jam'iyya na ƙasa mai tunani ne ya kirawo Ganduje, ya kirawo Barau, ya ce Ganduje ka janye ka bawa Barau. Barau rasa shi a Kano asara ce. To kuma ga ba dan haka ba, ba dan Barau ba, Santoriya ta Arewa da yanda aka yi wa Santoriya ta Tsakiya zero, da aka za a yi wa Santoriya ta Arewa zero. Kaga Santoriya ta Kudu ma lokal gamman 16 da ƙyar muka ci biyu, kuma da wannan ake tunanin za mu ci zaɓe.
Anya baba, kafa jama'a su ce fa ka shirya barin wannan jam'iyya taku ta APC.
Wallahi ina nan a cikin jam'iyyata, ba gudu ba ja da baya.
Tabɗi can. Abba, ka ji fa.
Ai ka san aka ce wato Ahan, yaro ko ya hau tsauni, musamman ni ɗin nan, ko na hau dala da goron dutse ba zan hango ba.
abin da babba ya gano. Wala masu sauraro idan ba kwa ganin sa ne, amma ƙato ne ko gan shi.
To ƙato na Na jiki ko na me, shekaru ake magana.
Ya yi shida na. Abba, na ga lokaci ya fara hararar mu, ko kuma in ce nan ya kamata mu sallama da masu sauraro. Masu sauraro, assalamu alaikum, na bakku da abokin aiki Abba Haruna.
To masu sauraro, da fatan za a ci gaba da murnar wato yanayin yadda ake gudanar da murnar zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana.
Duba da yanayin yadda ake guje-guje da ababen hawa, wal'alla ana wuce kima. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ba wa shugabannin da suka samu nasara a damar yin abubuwan da ya kamata, ma'ana sauke nauyin ga al'ummar da za a jagoranta. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum kuma jagoran shirin, wato Muzammil Ibrahim Yakasai, da abokin aiki Ahmad Rabiu Jan. Abba Haruna nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.